Daman yadda muka koro bayani a karatunmu na jiya, daga inda Allah yake cewa wa min wara'ihim, inda Allah yake cewa hatta idza jaa ahaduhum al-maut, har lokacin da mutuwa ta zai ke wa ɗayansu. Allah yana yi faɗa mana halaye da waɗanda ba su yi imani ba za su tsinci kansu a rayuwa. Allah ya kiyashe mu. Allah ya mana bayani yadda za su tsinci kansu a lokacin da aka zo ɗaukar ran nan nasu. To kuma ayoyin yau kuma sannan bayan wannan Allah ya mana bayanin bayan an ɗauki ransu kuma yadda za su kasance a rayuwa ta barzakh, shine rayuwar kabari kafin tashin alƙiyama. To a wannan ayoyi kuma Allah sai yi mana bayani. Daman jiya mun fara bayanin abin da zai faru ranar alƙiyama, tun lokacin da aka busa ƙaho da cewa babu wata dangantaka wanda za ta amfanar da waɗanda su imani ba. Aka yi bayanin cewa wa aqbala ba'dhum ala ba'dhin yatasaalu, har zuwa kuma yadda ake auna aikin bayi. Wannan bayanin muka na ayoyi, kamar Allah yana yi mana hoton abin da zai faru ranar tashin alkiyama wajen auna ayyukan bayi. To Allah ya mana bayanin wannan. To kuma Allah kuma ya mana bayanin talfau wujuhahum nar, yadda za a dinga babbaka su a cikin wuta, wanda Allah ya ba mu wata sura ta ban tsoro cewa yadda za ka ga fuskar ta zama kamar kwarangwal, wato haƙoran kawai za a gani yana bubbugewa a wuta, amma naman da tsokar duk wuta ta babbake. Allah ya kiyaye. Wanda irin wannan azabar idan mutum yana in a duniya ne, mutum sai bayan ya mutu, sai ya mutu. Ma'ana in aka babbake mutum, kafin fatar ta babbakewa ya riga ma ya mutu. To amma a wannan hali mutum wutar ta cinye fatar, tana cin ƙasusuwan, amma kuma da ran. Allah ya kiyaye shi. To shine Allah kuma a nan sai ya yi mana bayani. To a lokacin da suke cikin wannan matsanancin hali na azaba, sai a tambaye su. Allah ya ce, alam takun ayati tutla alaikum? A yanzu ayoyina ba su kasance ana karanta muku ba? Alam takun ayati, ayoyina su ne ayoyin da Allah yake saukarwa kamar ayoyin Alkur'ani. Shin ayoyin Alkur'ani ba su kasance gare ku ba? Tutula alaikum, ana karanta muku. Ai ayoyi sun yi muku bayani irin wannan rana. Fa kuntum biha tukadzibun, ko kasance masu karyatawa ne da wannan ayoyi. Biha, da ita ayoyi. Ana karanta muku ayoyi, akwai wuta, akwai aljanna, in an mutu za a tashi, akwai sakamako, amma kuna karyatawa. In an mutu ba za a tashi ba, ba wuta, ba aljanna, babu hisabi. Qalu, sai su ce, rabbana, ya Ubangijinmu, ghalabat alaina shiqwatuna, siyatan ita ce ta rinjaye mu. Shiqwatuna, siyatan, siya da muke da ita, siyar mu ita ce ta rinjaye mu. Wannan shine dalili na farko isa kaga ya Ubangiji ya sa ba mu biyayya a gare ka ba, mun ji ayoyin mun karyata, amma abin da ya jawo mana wannan, wato tsiyata mu ce ta rinjaye mu. Wa kunna qauman zalim. Abu na biyu, muka kasance kuma mutane ne batattu, ko kuma da tsiyata mu ce ta rinjaye mu, da ta rinjaye mu, sakamakon rinjayen tamu sai mu kasance mutane wato zalina, masu ɓacewa a kan shiriya. Wannan shine abin da ya faru gare mu ya Ubangiji. Kamar suna yin uzuri. Rabbana, su ce, ya Ubangijinmu, akhrijna minha, ka fitar da mu daga cikinta, ma'ana ka fitar da mu daga cikin wannan wuta, a fitar da mu a mai da mu duniya. Fa in udina, in muka dawo, ma'ana in muka maimaita abin da muka yi a baya, shine in ka komo da mu duniya, udina, sai muka koma wajen kafirce maka, muka koma wajen ƙaryata ayoyinka, wajen ƙaryata manzanninka, wajen saɓo da muka yi. In mun yi wannan, to fa inna zalimuna, to hakika mun kasance azzalimai waɗanda kada ka saurara mana nan gaba. Amma dai za a ba mu wannan dama, suna nema a ba su dama. Qur'ani shi ne maka bayanin wannan.
Sai Allah ya ba su jawabi: ikhsa'u fiha, wana ku yi min shiru, ku kaskanta a cikin ta. Kalmar ihsa ba mu san a maganar inda za mu fasara ta da Hausa ba, domin wato hana, wato cewa ne kamar kare in yana haushi sai a ce ihsa, ma'ana ka daina haushi ya kai wulakantacce. Shine abin da lafazin yake nuna. Domin kalmar ihsa kalma ce da take ko take kamar a tsoratar da kare akan ya shiru ya daina haushi. Ma'ana wannan magana da suke yi haushi suke yi. Shine ihsa'u fiha, ku shiru, ku kaskanta, fiha a ciki, wala tukallimuna, kada ku ƙara mun magana. Allah ce ku mun magana. Kamar wannan kalma, ku yi min shiru, kada ku kai mun magana, kamar tana da zafi ko? To Allah subhanahu wataala duk lokacin da ya faɗi magana irin wannan sai ya faɗi dalili. Abin da yasa aka yi musu wannan, Allah ce wani wulaƙanci suka yi wa bayina a duniya, shi yasa za a rama musu da wannan. Allah ce innahu kana fariqun, ai lamarin da sha'anin lalle cewa kana fariqun min ibadi, wasu jama'a daga cikin bayina. Wannan Allah ce bayina, ma'ana wannan idafa ce tashrifiyya, ma'ana bayina waɗanda suka bi ni. Innahu kana fariqun min ibadi, hakika akwai jama'a daga cikin bayina. Irin wannan bayin Allah sanya mu daga cikin. Akwai bayina yaquluna, suna faɗa a duniya, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu, amanna, Allah mun yi imani, faghfir lana, Allah ka gafarta mana, warhamna, Allah ka ji kanmu, wa anta khairur rahimina, Allah kai ne fiyayyen masu jin kai. Yace akwai bayina a duniya da suke faɗan wannan kalma mai tsada. Suna faɗan wannan kalma, amma da suke faɗan wannan kalma, fattakhastumuhum sukhriya, sai kuka ɗauke su ababen yi wa izgili tare da tsada da girma na wannan kalma. Cikin abin da za ka samu a cikin wannan fa'idar, in ka ga irin waɗannan ayoyin, haddace wannan addu'a, kai ma ka dinga yi. Rabbana, ga ta nan ba ta wahala, rabbana faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. In ka dinga yawanta, musamman gurare na amsa addu'a, kuma ya zama kamar wuridi ne wanda in ka tuna, ko kana kan babur ɗinka ne ka tuna ko ka kai addu'a. Irin waɗannan da su ake mutum yake haɗa guzuri na zuwa lahira. Ko kuma mutum, ko kuma wuraren da ake, musamman wuraren da ake karɓar addu'a, a ruku'un ka ne, bayan tahiyya ne, da sauran gurare. Rabbana faghfir lana warhamna wa anta khairur rahimin. Ya Ubangijinmu, ka gafarta mana, ka ji kanmu, kai ne fiyayyen masu jin kai. To Allah yake cewa wannan kalmar akwai wasu bayina da suke yin ta a duniya. Kaga ma'ana Ubangiji kenan yana son me masu wannan Allah ya ce fattakhastumuhum sukhriya, amma kuka riƙe su ababen izgili, hatta ansawkum dhikri, har suka mantar da ku ma tunani, ba kwa tunani, ko hatta ansawkum dhikri, har suka mantar da ku ambatona. Ma'ana kuka shagalta da yi musu izgili, ma ba ku ambatona ma. Dan abin da yake nuna ma, kada wani abu ya shagaltar da kai gaban ambatan Allah. Kada ka bari zagin wasu ko damuwa da wasu ko aibata wasu su shagaltar da kai ka manta da Allah. Kaga su wa'annan wato yi wa wasu izgili, Allah ce kun tsaya kuna ta musu izgili har wannan ɗin ya mantar da ku, ku tuna ni, ku ambace ni. Da tsaya ku kuna ambatan Allah, ya fi wannan zage-zagen da kuke yi, ya fi wannan izgilin da kuke yi, ya fi wannan zaman da kuke na hira kuna izgili ga mutane. Wannan abin sai ya mantar da ku daga ambatona. Wa kuntum, ku kasance, minhum tadhakuna, kuna masu yi musu dariya. To inni jazaituhumul yawma, Allah ya ce hakika ni zan saka musu yau. Yau zan musu sakayya bima sabaru, saboda haƙurin da suka yi. Sun yi haƙuri da izgilinku, sun yi haƙuri da cutar da kuka yi musu, kuma suka yi haƙuri suka shagaltu wajen tunani da ambatona. To zan saka musu yau. Innahum humul faizun. Na manta ma a wata ƙira'a annahum, ƙira'ar Hamza da Kisa'i da Khalaf, na manta ban faɗa ba ko? Annahum ko innahum humul faizun.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
Kana ce tutula, ana ce tutula, kaga in ta da mata mai zama kenan tutla. ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
ألم تكن آياتي تتلى عليكم فكنتم بها تكذبون؟
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
قالوا ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
قال اخسئوا فيها ولا تكلمون.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا.
إنه كان فريق من عبادي يقولون ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا.
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
فاتخذتموهم سخريا حتى أنسوكم ذكري وكنتم منهم تضحكون.
إني جزيتهم اليوم بما صبروا أنهم